Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارى منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Da izinin Allah ta'ala yau kuma saboda comment na 'yan uwa da suke mana akan magunguna da suke so a taimaka musu da fa'idodin shi. To na ga ana tambaya akan abin da ya shafi ƙarfin gaba ko ƙarin girman gaba ko kuma in matsalan da ya shafi gaba. To kafin dai mu fiffito da sirrika mujarrabai sahihai na wannan ɓangare, to ya kamata mu yi wa 'yan uwa bayani akan matsalolin wannan insha Allah. Don so da yawa kafin ma na yi bayanin nan, na san mutane da yawa sun sassaya maganin da ya shafi ƙarfin gaba ko ƙarin girman gaba, to amma har yanzu ba su dace ba. Za ga sai su ɗauka maganin ne baya yi, kuma shi mai magani ya rantse maganin shi na yi, to sai ka rasa matsalan daga gun wa yake. To na ga ya kamata na yi wa mutane cikakken bayani akan wannan matsalan. To har ga Allah abin da yake faruwa, maza suna da matsaloli kala biyu wanda ba za mu tsawaita ba, za mu faɗe shi daidai gwargwadon yadda za a fahimta domin tsananta bayanin yana da yawa. Lalle kuwa kala biyu da muke bayani shine akwai namijin da za ka ga ya tashi tun tasowan shi in azzakarin shi ƙarami ne, ƙarami ne kuma bai da kauri. To ka ga har ga Allah mai wannan idan ya je ya ce ma, idan ya ce yana neman maganin ƙarin girman gaba ko kuma kauri, to wannan kaman ya bai san me yake damun shi ba, ko a ce ba maganin da ya kamata ya nema ba ya nema. Abin da yake nema shi, abin da ya kamata ya nema shi ne ya tabbatar shin yana da sanyi ko kuma basir. Don kun ga cututtuka biyu, sanyi da basir, to yana da matuƙar bala'in wahala jinyan shi, saboda idan aka ce ma sanyi ne kana jinyan shi sai kaga kuma ya koma basir. Idan kana jinyan basir sai kaga kuma ya koma sanyi. To su biyun nan kana fama da su a tattare da kai a gabanka, to magungunan su sahihai da ka riƙe ka ci gaba da amfani da su har sai ka tabbatar ka rabu da su, ka tabbata baka da sanyi baka da basir, ka kashe su. To nan ne kamar yadda muka faɗa, idan al'auranka ƙarami ne kuma gajere ne bai da tsayi, to sai ka fara neman maganin wato zazzago da al'aura. Kenan tun da ka ga ya yi ƙarami ya noƙe ne yana nan a ciki, to sai ka nemi maganin da za ka sha domin ya zazzago da shi. Daman basir da sanyi su suka hana zazzagowan shi, to ka rabu da shi, sai ka fara neman maganin zazzagowan shi. Idan ya zazzago yawwa, to nan ne za ka nemi maganin ko girman shi ko kuma kaurin shi. To nan ne in ka sha maganin sai ya gaya ma aiki. Idan kuma al'auranka yana ɓangare na biyu kamar yadda muka yi bayani, wato yana shi Shi waton ya ainihin yana da girma, ko a ce yana da tsayi, kana so ya yi ya zamana yana da kauri ne. To wannan nan ma sai ka yi bincike, idan ba sanyi da basir ɗin, to sai ka samu magani sahihi na wannan matsalanka. To nan ne za ka gaya maka aiki. Lalle kuwa, amma haƙiƙanin gaskiya fa mafi yawancin mutane masu yawan neman magungunan nan, to za ka samu suna da sanyi, suna da basir, amma ba su shan maganin sanyi da basir. Kawai su damuwansu maganin da zai ƙara musu girma da kauri. Kuma haƙiƙanin gaskiya in dai kana da wannan matsalolin, to fa zai yi wahala ka nemi wannan maganin ya yi, ko da yana yi ba zai taɓa maka ba. Saboda wa'yannan cututtukan da yake jikinka sai ka warke da su, sai ka yi jinyar su tukuna ka warke. To abin da nake son faɗa wa 'yan uwa maza kenan, lalle kuwa abin da ya kamata su fara la'akari da shi kenan, ba wai wannan ba. Domin ma idan al'auran, idan mutum ma bai da sanyi da basir, to wani ba ruwan shi ma da neman wani maganin kaza maganin kaza. Tun da girma kake yi, ko in ce ka girma, to dole abin zai girma bi'iznillahi ta'ala. Lalle to sai dai idan ka girma ne abun ya zama da wannan matsala, to in ka samu maganin sanyi da basir ka warke, to sai ka yi wannan magani. Lalle kamar yadda muka yi bayani, to in dai aka bi haka, to bi'iznillahi ta'ala za a samu cikakken dacewa da yanda ake so don an karɓi magani a ga aikin shi take. Sannan idan ka gama maganin matsalolin nan kuma kana son ka ƙara girma da al'auran ne, girman al'auran, wato girman azzakarin da tsayin shi, to akwai hanyoyi guda uku zan bayar kafin mu fito da saura. Akwai na rubutu ma, amma sai a nan gaba. To hanya na farko shine idan ka samu wato man, in ka samu man garlic, wato garlic oil, ko in ce man tafarnuwa, idan ka samu wannan man tafarnuwa, sai ka samu lubban zakar, asalin lubban zakar, wannan hayaƙi na lubban zakar ɗin, sai ka daka shi ya yi gari, sai ka gauraya, sai ka dinga shafawa in da kwanta bacci. To bi'iznillahi ta'ala aje aje za ka ga yana daɗa tsayin da kuma girman bi'iznillahi ta'ala. Yana daɗa tsayi da kaurin lalle. To kun ga wannan maganin shi na ɗaya kenan wanda mujarrabi ne muka kawo 'yan uwa. Sannan idan kuma matsala ne na rashin ƙarfin shi ƙarfin gaba ɗin, to ana samun wato hankufa, jijiyan hankufa. Idan aka samu jijiyan hankufa, sai a wanke a jiƙa shi ya jiƙu sosai, sai a rubuta wannazi'ati garƙan, iya wannan ayan wannazi'ati garƙan, sai kuma a rubuta fasayakfikahumullahu wallahu samiul alim. Wannazi'ati garƙan, iya wannan ayan ƙafa 99, sannan sai fasayakfikahumullahu wallahu samiul alim ƙafa 99, sai sunan Allah gaba ɗaya ƙafa 99. Sai a wannan rubutun a wanke, a zuba, a samu ƙwarya a zuba ruwa sosai, sai a zuba wannan jijiyoyin hankufan kullum, a dinga ɗeban wannan ruwan ana haɗawa da madarar nono ana sha har tsawon sati ɗaya ko sati biyu ko uku. To bi'iznillahi ta'ala aka yi haka, to za a dace sosai da yardan Allah ta'ala. Wannan mujarrabi ne insha Allahu. To alhamdulillah, a nan da mu dakata, sai Allah ya sake ba mu dama za a ji mu bi'iznillahi ta'ala. Masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.